Wata sabuwa, shugaban kwamitin gudanarwa na kamfanin Orano ya shaida ma 'yan majalisar dattawan ƙasar Faransa kamfanin Orano zai ci gaba da ɗaukar matakin shari'a ba a kan Jamhuriyar Nijar kaɗai ba, har ma a kan duk wani mutum wanda ya yi yunƙurin ƙwace uranium ɗin shi da ke Jamhuriyar Nijar. Wannan shi ake ce ma mai abu ya rantse, mara abu ya rantse. Kamfanin Orano har yanzu shi fa ya dage, ya dage, ya ce yana da uranium a cikin Jamhuriyar Nijar. Shin ya kuke ga wannan lamarin? Za mu karanta muku wannan sanarwa wadda ta fito, wanda wani gidan talabijin ko mu ce gidan rediyo na Jamhuriyar Nijar mai suna Wadata Rediyo ya rawaito a wannan rana, dangane da wata sanarwa wadda kamfanin Orano ya fitar a gidan wani talabijin na ƙasar Faransa. Sanarwar ta fara da cewa kamfanin Orano na barazanar ɗaukar matakin shari'a a kan wani mutum ko hukuma wanda ke iƙirarin ƙwace ko sayar da uranium ɗin da ke Jamhuriyar Nijar, wanda kamfanin na Orano yake iƙirarin cewa uranium ɗin mallakinsa ne. Amma tambaya a nan ita ce, shin da gaske kamfanin Orano na da uranium a Jamhuriyar Nijar? Kafin wannan sanarwa ta fito daga kamfanin Orano, al'umma da dama wanda suke cikin Jamhuriyar Nijar ko mu ce da ma duniya baki ɗaya sun san da cewa a kwanakin baya gwamnatin ƙasar Nijar ta sanar da cewa kamfanin Orano a yanzu haka ya zama mallakar ƙasar Nijar. Akasin shekarun baya wanda kamfanin Orano ne yake da rinjaye a kan ikon haƙar uranium da ake yi a wannan babban kamfani. A shekarun baya za a iya cewa kamfanin Orano ke da cikakken iko da duk uranium ɗin da aka haƙo a wannan babban ma'aikata ta Somaïr. Daga baya bayan zowar gwamnatin CNSP suka ce ba su yarda da tafiyar yadda ake fitar da uranium a ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar ba. Suka sanar da cewa wannan kamfani a yanzu haka ya dawo mallakar ƙasar Nijar, ma'ana an ma wannan kamfani na Orano nationalité. Daga wannan lokaci cikakken ikon haƙar duk wasu ma'adanai da ake cikin Jamhuriyar Nijar ya dawo ƙarƙashin gwamnatin ƙasar Nijar. Amma duk da haka kamfanin Orano shi gani yake har yanzu yana da uranium a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. A cewar wata depeche ta AFP da shafin Boursorama ya rawaito cewa shugaban kwamitin gudanarwa na kamfanin Orano ya gana da 'yan majalisar dattawan ƙasar Faransa, inda ya shaida musu da cewa kamfanin Orano zai ci gaba da ɗaukar matakin shari'a a kan duk wani mutum ko wata hukuma wadda ta yi ƙoƙarin ƙwace uranium ko sayar da uranium wanda ke Jamhuriyar Nijar a kamfanin Somaïr da ke Arlit. A cewar kamfanin Orano ɗin, wannan uranium yana mallakin kamfanin Orano ne, don haka ba su yarda a sayar da wannan uranium ɗin ba ko kuma a taɓa shi. A cewar wani rahoto da shafin ya wallafa, inda yake cewa gwamnatin ƙasar Nijar ta sanar da kafa wani kwamitin masana domin sake duba hanyoyin tantance farashin uranium na ƙasar Nijar. Ma'ana dai gwamnatin ƙasar Nijar ta kafa wata sabuwar hukuma ko kuma mu ce wani kwamiti wanda zai duba na masana kan harkar uranium, wanda zai duba wasu hanyoyi na tantance farashin uranium wanda Jamhuriyar Nijar za ta fara saidawa a nan gaba. An kafa wannan kwamiti ne a ranar 20 ga watan Janairu na shekarar 2026, kuma ya ƙunshi masana 'yan asalin ƙasar Nijar wanda za su yi sake nazari da fuskantar kimiyya da doka domin ganin hanyoyin kimanta darajar albarkatun uranium wanda ake samarwa a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Domin tabbatar da gaskiya, adalci da 'yanci da tattalin arziki wajen tafiyar da wannan muhimmiyar albarkatun ƙasa wanda ake tonowa a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Wannan gagarumin mataki ne wanda Jamhuriyar Nijar ta ɗauka na kafa wani sabon kwamiti wanda zai yi nazari da dokoki da kimiyya domin tabbatar da darajar albarkatun ƙasa da ake fitarwa da kuma saka musu sabon farashi wanda Jamhuriyar Nijar za ta ci gaba da saida ma ƙasashen duniya arzikin da take da shi a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Abin da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake so ya tabbatar kenan shine yana so Jamhuriyar Nijar ta san darajar dukiyoyin da gare ta, za ta yi nazari, ta yi lissafi, ta tabbatar da cewa wane farashi ne ya kamata Jamhuriyar Nijar ta riƙa sai da uranium ɗinta domin a ci gaba da gina ƙasa, kamar yadda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi lissafi, ya yi nazari cewa wannan dukiya ta ƙasarmu Jamhuriyar Nijar ne, mu muke da 'yancin sayar da ita. Don haka ne aka kafa wannan ƙungiya wajen ganin an yi nazari da tabbatar da darajar sayar da wannan uranium.
Wannan zai kawo gagarumin sauyi a tattalin arzikin ƙasar Nijar. Wannan shi muke buƙata. Idan kana da dukiyarka, ya zamanto kai za ka san yadda za ka sayar da ita, kai za ka sa farashi. Wannan shi ke ƙara tabbatar ma duniya da cewa lallai ƙasar Nijar ita ke da cikakken iko a kan uranium. Idan muka dawo nan cikin gida, a wata ziyara da ministan cikin gida ya kai, General Tumba, a babban ofishin 'yan sanda da ke Jamhuriyar Nijar domin ziyarar aiki da kuma ƙara musu gwiwa da tabbatar da cewa suna goyon bayan irin ayyukan da jami'an 'yan sanda suke gudanarwa a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Janar Tumba ya kai wannan ziyara ne a ranar jiya domin tabbatar da ƙara ma jami'an tsaron goyon baya da kuma tabbatar da cewa ƙasar Nijar tana alfahari da irin ayyukan da suke gudanarwa a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar, kama daga daƙile masu fataucin miyagun ƙwayoyi da masu aikata manya-manyan ayyuka wanda ake kira criminel. Ministan dai ya samu ziyara ne tare da rakiyar manya-manyan jami'ai daga gwamnatin CNSP. Ya yi zama da manya-manyan jami'an tsaronmu na Jamhuriyar Nijar wanda aka fi sani da Police Nationale. Ya tattauna da su a wannan ziyarar wanda ya kai a babban ofishinsu da ke babban birnin Niamey. Jami'an tsaron sun shaida ma ministan irin ci gaban da suke samu a kan irin ayyukansu. Daga ƙarshe kuma ministan an nuna mashi irin kayayyakin da aka kawo na zamani wanda aka sa a cikin babban birnin Niamey, wanda aka fi sani da caméra surveillance, domin tabbatar da kare rayuka da dukiyoyin al'ummar da ke cikin babban birnin Niamey da kuma tabbatar da tsaro a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke gani a wannan babban ofishin na jami'an tsaro na Jamhuriyar Nijar, dukkanin abin da ke faruwa a cikin babban birnin Niamey ana hangen shi a cikin wannan wuri domin tabbatar da tsaro. Ko da wani abu zai faruwa, nan take za a iya tura jami'an tsaro domin tabbatar da cewa sun daƙile duk wani mummunan abu wanda ke faruwa a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Wannan gagarumin ci gaba ne wanda ya jima a ce ƙasar Nijar tana da irin wannan ci gaba domin tabbatar da cewa an kare lafiyar al'ummar da suke cikin babban birnin Niamey da ma ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar baki ɗaya. A wannan ziyara ministan ya yi ƙarin bayani kamar haka.
Nous avons visité ce matin la direction générale de la police nationale pour nous adresser à la hiérarchie de la police, leur présenter les vœux de nouvel an, les vœux de santé, de bonheur, de réussite du président de la République et de l'ensemble du personnel du ministère pour les efforts que la police est en train de faire. Parce que nous constatons effectivement dans notre comportement de tous les jours la quiétude. Et cette quiétude, il faut savoir qu'elle est faite, elle est le résultat d'un travail qui est fait. Et ce travail, la police est en train de l'exécuter avec tout le savoir-faire nécessaire, avec tout le professionnalisme nécessaire, en train de nous permettre de vaquer à nos occupations. Donc c'est tout à fait normal que nous puissions venir vraiment reconnaître ce qu'ils sont en train de faire, magnifier leur comportement et essayer de voir ensemble ce qu'on peut faire effectivement pour essayer d'améliorer et de continuer à travailler dans la droiture et dans la droite ligne de ce qu'il faut faire. C'est une visite d'échange, voilà, entre la hiérarchie de la police et puis le ministère de l'Intérieur.
Des actions concrètes ont été réalisées en faveur de la police nationale avec les autorités de la refondation, les unes tout aussi importantes que les autres. On note à ce niveau l'adoption de plusieurs textes, le recrutement et la formation d'environ 8000 policiers, tous grades confondus, la création et l'opérationnalisation de nouvelles unités, plusieurs équipements acquis et des infrastructures réalisées sur fonds propres de l'État. Cette visite du ministre d'État, ministre de l'Intérieur, de la Sécurité publique et de l'Administration du territoire, le général de division Mohamed Toumba, à la direction générale de la police nationale, est la suite d'une série déjà effectuée au niveau de la direction de l'état civil, de la migration et des réfugiés et la direction générale de la protection civile.